يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna neman kariyarsa da kiyayewarsa. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah Ta'ala ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata a bisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu sauraronmu a cikin wannan shiri na Kundin Tarihi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan mako za mu ba da tarihin ɗaya daga cikin zaratan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Zaidu bin Thabit. Zaidu bin Thabit yana cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana cikin mahaddatan Alƙur'ani wanda ake musu take da gangaren kafi gwani, ya ce wane gwani ciki falshakku. Yana cikin masu rubuta wahayi, kuma shi ne sakatare janaral na majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato babban magatakarda. Ƙwararren masanin ilimin rabon gado ne, babban malami mai ba da fatawa a Madina, ana masa alkunya da Abu Kharija ko Abu Sa'id. Mutumin Madina ne daga Al-Khazraj, Annajari kuma Al-Ansari. Zaidu bin Sabit an haife shi bayan annabta da shekara 2. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina, Zaidu bin Sabit yana da shekara 11 a duniya. Mahaifinsa ya rasu kafin nan da shekara 6, ya bar shi a duniya yana ɗan shekara 5 lokacin. Wani yaƙi da aka yi ake kiransa Bu'ath, wanda mutanen Madina suka yi a tsakaninsu kafin hijira, kafin musuluntarsu. A lokacin da ya musulunta yana da shekara 11 a duniya. Lokacin da Yahudawa suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasiƙa, sai shi Zaidu bin Sabit ɗin ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, na haddace surorin Alƙur'ani 17. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, karanta mu in ji. Ya karanta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji ya karanto su tartar. Gashi ɗan ƙanƙanin yaro, amma gashi da zaka'i da kaifin hankali da tunani da saurin hadda. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ka je, Yahudawa suna rubuto mana wasiƙa da yarensu, da haka ina umartarka ka je ka koyo min yaren Yahudawa, yadda ake rubutawa da yadda ake karantawa, domin idan sun rubuto min wasiƙa da yarensu, ni kuma in umarce ka ka ba su amsa da wannan yaren. Saboda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah ya masa baiwa, ya je a tsawon kwana 17 ya koyo rubutu da karatu da yaren Hibru wanda Yahudawa suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wasiƙa da shi. Wannan kawai Allah ne ya masa baiwa, domin a ce ka koyi wani yare wanda da baka iya ba a tsawon kwana 17, ka iya rubuta shi, ka iya karanta shi. Wannan baiwa ce da Allah ya masa da kuma mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya sa ya gane abin cikin sauƙi. Da aka duk sanda Yahudawa suka rubuto wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasiƙa da yarensu na Hibru, kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Zaidu ya ce masa, rubuta musu amsa. Sannan kuma ya bashi wasiƙa ya ce, karanto mu in ji me suka ce. Sannan kuma ya ce, rubuta musu amsa. Imam Bukhari da Abu Dauda a cikin hadisi mai lamba ta 3645 da Tirmizi 2716 da Ahmad cikin juz'i na 5 shafi na 186 da Ad-Dabrani hadisi mai lamba ta 4856 da 4857, Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak juz'i na 1 shafi na 75 da su ruwaito wannan kissa ta koyan wannan yare a cikin kwana 17 da wannan sahabi Zaidu bin Sabit yayi. Yace idan an yi wahayi sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura a kirawo ni, ya ce min, ya Zaidu, zo, ayoyi sun sauka, ka rubuta. Gashi ya iya rubutu, ga ƙwarewa, ga zaka'i, ga kaifin ƙwaƙwalwa, ga saurin ganewa da saurin fahimta, ga kuma biyayya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ana saukan masa da aya ko sura, sai ya tura ya ce a kira min Zaidu bin Sabit. Sai ya zo ya ce, to wannan ga aya ta sauka. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantawa, shi kuma nan take yana rubutawa don a samu rubutaccen Alkur'ani. A lokacin Sayyidina Abubakar, shi wannan sahabi Zaid bin Sabit yana cikin waɗanda aka ɗora wa nauyin kula da rubuta wahayi da kuma rubuta shi da tsara shi. Zaid bin Sabit ya rawaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu tarin yawa, kuma ya koyi karatun Alƙur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manyan sahabbai kuma sun yi karatu a wajensa. Cikin manyan almajiransa kuma a cikin sahabbai akwai Abu Hurairata, akwai Abdullahi ɗan Abbas, akwai Abdullahi bin Umar, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Anas bin Malik, akwai Sahal bin Sa'ad, Abu Umamata bin Sahal, Abdullahi bin Yazid al-Khatmi, Marwan bin al-Hakam, Sa'id bin al-Musayyab, Qabisatu bin Zu'aib, Abanu bin Uthman. Waɗannan duka manyan almajiransa ne ko manyan sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai. Da kuma Kharija da Sulaiman, wanda waɗannan ‘'ya'yansa ne kuma suna cikin manyan malaman fiqihu guda bakwai waɗanda ake kiransu fuqaha usaba'a. Sannan cikin tabi'ai waɗanda suka yi karatu a gurinsa dai akwai Ata'u bin Yasar da ɗan uwansa Sulaimanu bin Yasar da Ubaidullah bin Sabbat da Alƙasim bin Muhammad da kuma Urwatu da Hajarul Madari da Dawus da kuma Busuru bin Sa'id. Waɗanda suka yi karatun Alƙur'ani a wajensa akwai Abdullahi ɗan Abbas, a gurinsa ya koyi karatun Alƙur'ani, da Abdurrahman As-Sulami, waɗanda dukkan masana Alƙur'ani na duniya sun san tarihin Abu Abdurrahman As-Sulami, wanda yana cikin waɗanda aka rawaito Alƙur'ani da ƙira'o'i daga gurinsa. Sayyidina Umar yana naɗa shi ya wakilce shi a Madina idan zai tafi aikin haji. Duk sanda Sayyidina Umar zai tafi aikin haji ko ta zai doguwar tafiya, yakan ce wa Zaidu bin Sabit, "Zo ka riƙe min Madina." Wanda wannan ke nuna amincinsa da gaskiyarsa da amanarsa da haƙurinsa da kuma iliminsa. Domin riƙe shugabanci irin wannan mai nauyi sai mutum ya haɗa waɗannan siffofi. Shine saboda amanarsa aka wakilta shi ya raba ganima da aka samu a yaƙin Yarmouk. Lokacin da aka yaƙin Yarmouk an samu ganima mai tarin yawa. Aka ga wa za a ɗorawa nauyin kula da ganimar da kuma raba ta daidai wa daida a ba kowa haƙƙinsa yadda Allah ya ce. Sai aka ce a zaɓo Zaidu bin Sabit, amintacce ne tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amince masa, yake ba shi dama ya karanta ma wasiƙa, ya rubuta ma wasiƙa, kuma ya ajiye shi a matsayin babban magatakarda a gurinsa. Wannan ya nuna amincinsa. Aka ba shi wannan abu, kuma yadda ya yi rabon da yadda ya tsara, kowa sai da ya gamsu cewa lalle an yi adalci a cikin wannan rabo da kaso da aka yi. Allah ya azurta Zaidu bin Thabit da ‘'ya'ya masu tarin yawa, yana da ‘'ya'ya har guda 28, maza 20, mata 8. Akwai Sa'idu, wanda shine ɗaya daga cikin manyan ‘'ya'yansa wanda ake masa alkunya da shi, wanda sunan mahaifiyarsa Ummu Jamil. Sannan akwai Kharija da Sulaiman da Yahaya da Umara da Ismail da As'ad da Ubada da Ishaqa da Hassana da Amratu da Ummu Ishaq da Ummu Kulsum. Waɗannan su 12, babarsu ɗaya, sunanta Ummu Sa'ad, ‘yar Sa'ad bin Rabi, ɗaya daga cikin waɗanda suka je yaƙin Badar. Wannan mata tasa ‘ya'ya 12 ga su ta haifa masa. Da kuma Ibrahim da Muhammad da Abdulrahman da Ummu Hassan. Waɗannan ko mahaifiyarsu sunanta Amratu bintu Mu'az bin Anas, ita ce mahaifiyarsu. Akwai Safiya da Qariba da Ummu Muhammad, waɗannan kuma wata Ummu waladansu ce ta haifa musu. Akwai kuma Zaidu da Abdulrahman da Ubaidillah da Ummu Kulsum, wannan ma wata Ummu walad ta haife su. Sannan akwai Salid da Imran da Hara da Thabit. Waɗannan su ne ‘ya'yansa guda 28 daga matansa guda uku. Lokacin da aka yi yaƙin Yamama a lokacin Sayyidina Abubakar, akwai wanda ya da'awa annabta wanda ake kiransa Musailamatul Kazzab. Wannan mutum makareci da ya da'awa annabta, Sayyidina Abubakar ya tura masa runduna ƙarƙashin jagorancin Ikrimatu bin Abi Jahal, aka je aka gwabza yaƙi har mahaddatan Alkur'ani guda 70 suka yi shahada. Ganin wannan sai ya firgita Sayyidina Abubakar cewa kada ana kashe mahaddata da yawa, wata rana a waye gari ba wanda ya haddace Qur'ani, kuma gashi ba a tattara shi guri guda ba. Don haka ya yi kwamiti, kuma aka ga waye zai cancanci a sa shi shugaban wannan kwamiti domin tattara Alkur'anin nan guri guda a rubuta shi a yi bango. Sai Sayyidina Abubakar ya zaɓo shi Zaidu bin Thabit, ganin cewa yana cikin amintattun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya jagoranci wannan gagarumin aiki. Kuma haka aka shi ya jagoranta aka rubuta Alkur'ani, ganin mahaddata suna mutuwa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin waɗanda ya matake ya yabo, sai da Zaidu bin Sabit ya shigo. Yana cewa: "Arhamu ummati bi ummati Abubakar, wa ashadduhum fi dinillahi Umar, wa asdiquhum haya'an Usman, wa afradahum Zaid bin Sabit, wa aqadahum Ali bin Abi Talib, wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'az bin Jabal, wa aqra'uhum li kitabillah Ubay bin Ka'ab, wa inna li kulli ummatin aminan, wa aminu hazihi al umma Abu Ubaidah bin Jarrah."
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fi kowa tausayi a cikin al'ummata shine Sayyidina Abubakar. Wanda ya fi kowa tsananin kishin addinin Allah a cikin al'ummata shine Sayyidina Umar. Wanda ya fi kowa kunya a cikin al'ummata shine Sayyidina Usman. Wanda ya fi kowa sanin rabon gado a cikin al'ummata shine Zaid bin Sabit. Wanda ya fi kowa naƙaltar hukunce-hukunce shine Sayyidina Ali. Wanda ya fi kowa sanin halal da haram shine Mu'az bin Jabal. Wanda ya fi kowa iya karatun Alƙur'ani shine Ubay bin Ka'ab. Wanda ya fi kowa aminci a cikin al'ummata, amintacce na kuma, shine Abu Ubaidah bin Jarrah. Wannan yabo ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya bashi matsayinsa da abin da ya fi ƙwarewa da kuma abin da za a nema a gurinsa. Malam Sha'abi ya ce Zaidu ya fi mutane abu biyu, ya fi su karatun Qur'ani, ya fi su ƙwarewa a rabon gado. Zaidu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mini izini na je yaƙin Gwalalo, dan lokacin da aka yi yaƙuƙuwan da suka gabata da Badar da yaƙin Uhud shekaru na ba su kai 15 ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama matasan da ya cire ya ce kasu je yaƙi saboda karantansu ina ciki. Amma da aka zo yaƙin Ahzab, wanda ake kiransa yaƙin Gwalalo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bani izini na je wannan yaƙi, har ya bani wata riga ta Misrawa ya ce in dinga sawa. Lokacin da ake tattaunawa za a naɗa Sayyidina Abubakar a matsayin khalifa, yana daga cikin waɗanda suka ƙarfafa al'umma baya cewa lalle su zaɓi Sayyidina Abubakar ya zama khalifa, domin shi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora masa nauyin gabatar da sallah tun yana nan. Har kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah a cikin kwanakin da ya bai da lafiya, wanda yake jagorantar mutane ya ba su sallah shine Sayyidina Abubakar. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa musu shi jagora a matsayin lahira, to dan me su ko ba za su sa shi jagora a duniya ba? Malam Masruq ya ce malamai masu bayar da fatawa a cikin sahabbai akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Ali, akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Zaidu, akwai Ubayyu bin Ka'ab, akwai Abu Musa al-Ash'ari. Yace wannan su ne manyan malaman da suka fi ba da fatawa a cikin sahabbai. Haka Malam Sha'abi ya ce alƙalai na gaskiya guda huɗu ne: Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Zaidu bin Thabit da kuma Abdullahi dan Mas'ud. Yace waɗannan manyan sahabbai guda huɗu, Allah ya ƙara musu yarda, su ne ƙwararrun alƙalai amintattu waɗanda in suka yi hukunci to zaka ga cewa babu son zuciya a ciki. Zaidu ya rayu a cikin ɗaukaka da daraja da ilimi da gaskiya da amana da mutunci da dukkan halaye da ake fata ga dukkan mutumin kirki ya siffatu da su. Zaidu ya rayu shekara duka-duka 56 a duniya, ya rasu a shekara ta 45 bayan hijira. Abin da za mu koya daga kisan Zaidu: amfanin ilimi da kuma fara ilimi tun mutum yana yaro. Addini da ilimin zamani, amfanin haɗa ilimin addini da ilimin zamani. Gashi ya ƙware a ilimin addini, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce je ya koya wani ilimi, wanda har malamai suna cewa wajibi ne ka koyi yaren waɗanda kuke tattaunawa da su, domin ta hanyar yarensu ne zaka gane matsayinsu da inda suka sa gaba. Har wani Balarabe yana cewa wanda ya koyi yaren mutane ya kuɓuta daga sharrinsu. Saboda haka wajibi ne mu yi karatun addini sannan mu yi karatun zamani, ko mu sa ‘ya'yanmu su haɗa karatun addini da karatun zamani. Gashi dai Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya tura wannan sahabi ya je ya koyo wani ilimi domin amfanin ilimin a cikin addinin Musulunci. Sannan za mu koyi mahimmancin ƙwarewa a kan komai, duk abin da mutum zai samu ƙwarewa a kai, domin ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna a harkar rabon gado babu wanda ya fi Zaidu bin Sabit ƙwarewa a cikin al'ummarsa. Sannan amfanin amana da gaskiya da yadda suke ba mutum jari ko da ba shi da jari, amanarsa da gaskiyarsa jarinsa ne na rayuwa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke shi a matsayin babban magatakarda wanda ke nuna amincinsa da gaskiya, domin duk wanda zai rubuta ma wasiƙa ya karanta ma, in babu aminci tsakaninku zai iya ragewa a wajen karanta, zai iya ƙarawa a wajen rubutawa, wanda kuma wannan rashin aminci ne. Sannan ga yawan albarka da Allah ya bashi na zuriya, ya haifi ‘ya'ya guda 28, amma waɗannan ‘ya'ya nasa kusan dukkansu malamai ne, kowanne sai da ya buɗe makaranta yana karantar da al'umma, wanda alherin da albarka tana koma gare shi. Sannan mahimmancin girmama na gaba, za mu koya daga kissan Zaidu bin Sabit mahimmancin girmama na gaba da kuma tausayin na ƙasa, wanda ya kai sahabbai suna ƙaunarsa, gashi yana yaro matashi amma saboda yana ba kowa girmansa da haƙƙinsa yadda ya kamata. Sannan an za mu koyi mahimmancin shiga cikin aikin alkhairi da zai amfani mutum bayan mutuwarsa. Wajibi ne mutum kafin ya mutu ya ƙoƙarin dasa wani aikin alheri na ko ya mutu lada zai fi ci gaba da binsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya mutu ayyukansa duka sun tsaya, ba aikin da zai ci gaba da binsa na lada sai idan ya bar sadaka jariya, Wato ya gina masallaci ko makaranta ko asibiti ko ya sa transformer ko ya gada a wani abu dai da al'umma suke amfana, ko ya sai fili a makabarta, ko ya dai gina wani abin da ko baya nan abin na nan, to za a ci gaba da bashi lada mutukar abin na nan har iza ranar alkiyama. Da mutumin da ya karantar da ilimi, jama'a suna amfani da ilimin, suna ƙaruwa, suna samun alkhairi, shi ma ya dasa wa kansa alherin da ko ya mutu za a ci gaba da bashi lada. Da ko mutumin da ya bar ‘ya'ya na gari, bayan mutuwarsa su ne masa addu'a. Duk yawan ‘ya'yanka in ba na gari ba ne, to ba za su amfani kansu ba, ba za su amfane ka ba, ba za su amfani ƙasarsu da al'ummansu ba. Amma mutum ya samu ‘ya'ya na gari suka zo masu amana, masu gaskiya, masu ilimi, masu karamci, masu tausayi, duk sanda suka yi aikin alheri to sai an ba wa iyayensu. Kun ga Zaidu bin Sabit, duk inda muka karanta Alkur'ani yanzu a duniya sai Zaidu bin Sabit ya samu lada, domin shi ne ya fara jagoranta kwamitin tattara Alkur'anin da rubuta shi, ladansu gashi ya wanzu har zuwa ranar alkiyama. Nan za mu tsaya a cikin tarihin Zaidu bin Sabit, babban magatakardan majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Tambayoyin kundin tarihi. Shin ya tabbata a cikin sahabbai babu mai ilimin Sayyidina Aliyu bin Abi Talib? Daga Yahaya kan Tudun Madabo. Hanyoyin da musulunci ya bi zuwa Afirka waɗanne ne? Daga Nasiru Tafi da Ɗanbatta. Abu Kuhafata, baban Sayyidina Abubakar, yaushe ya musulunta? Kafin hijira ne ko bayan hijira? Kuma yaushe ya rasu? ‘Ya'yansa nawa? Daga Isa Awwali Isa Malam Gata Yantandu. Shin Annabi Isa ya tabbata ya yi aikin haji? Daga Nura Hassan Jigirya. Wanda sahabi ne ya fi zuwa yaƙi kuma sau nawa ya je? Daga Umaru Mai Kemis K Duwa. Ina so a bani tarihin Khalid bin Walid kuma menene ma'anar Gadirkum? Daga Habibu Mai Kifi. Cikakken sunan sahabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a gidansa a lokacin da ya je Madina? Daga Gali Lawan Giru. Shin wa ya kashe Husaini da kuma tarihin kashe shi? Daga Nura Bello Jaji. Umair ya tabbata sunan Aisha ne kuma me yake nufi? Daga Umma Sumayya. Malam, muna so mu tarihin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga Idris Lawan Unguwar Dogari zuwa ciki. Shin malam, ya kamata mutum ya sa wa 'yansa suna kamar haka? Kausal, Kutaila, Umma Hani, Ummu Ruhman, Kabsha, Ashfa, Ummu Kursim. Daga Sulaiman Muhammad Ɗorayi Gidan Dakali. Sai kuma masu neman wannan shiri ta kaset, akwai Lawal Abdullahi ya aiko saƙon shi ta email. Umar Abdullahi yana so a bayi tarihin Huzaifata, shi ma aiko saƙon shi ne ta email. Yaya sunan matar Sayyidina Umar da 'ya'yansa? Daga Zainab Abubakar Baban Tata, Gwammaja layin 'yan Balangu. Wani annabi ne Daniel da kuma tarihinsa? Daga Abdullahi Rabiu Aliyu Gwammaja layin Kongo. Muna neman website domin tarihi da kuma bincike. Daga Aminu Hotoro. Sai kuma masu mana fatan alkhairi, Majalisar Sa'ad bin Abi Waqas. Daga Naziru Usman PHA, Abdullahi Musa Sheka JTI, Rabi Fele Shirawa, Ummi A Dorayi, Lawan Ibrahim Rijiyar Lemo.
Tambaya ta farko, a cikin sahabbai babu mai ilimin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana da ilimi mai tarin yawa, amma ba wanda zai iya yankewa cewa ba mai iliminsa a cikin sahabbai. Sai dai a nasa ɓangaren akwai baiwar da Allah ya masa wanda ya fi dukkan sahabbai. Su ma wasu akwai baiwar da Allah ya musu ta wani ɓangaren, da haka kowane sahabi yana da nasa daraja da nasa matsayi da nasa girma. Hanyoyin da musulunci ya bi zuwa Afirka, an yi saɓani da yawa akan hanyoyin da musulunci ya bi zuwa Afirka. Wasu ce ta hanyar 'yan kasuwa, wasu ce ta hanyar malamai, wasu ce ta hanyar fatake, wasu ce ta hanyar makiyaya. Duk dai waɗannan an ba yi maganganu masu tarin yawa wanda ba za mu iya yanke guda ɗaya ba, sai dai mu ce duka musuluncin ya zo ta hanyoyin gaba ɗaya. Abu Quhafa ta baban Sayyidina Abubakar yana da 'ya'ya da yawa, sai dai ba iyakance mana su ba, wanda muka fi shina Sayyidina Abubakar, kuma ya karɓi musulunci ne lokacin fatahu Makka. Cewa Annabi Isa ya yi aikin haji, ba mu da wata ruwaya da ta nuna ya yi ko bai yi ba, da haka ba za mu yanke ya yi ko bai yi ba sai bayan bincike tukunna. Wani sahabi ya fi zuwa yaƙi? Ba wani sahabi da za a yanke cewa ya fi kowa zuwa yaƙi, domin kowane sahabi ana cewa bai taɓa fashi ba cikin manyan sahabbai a duk yaƙuƙuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi.
Sannan wata rana in zai yi tafiya yakan bar wani a gida a tafi yaƙin babu shi. Da haka kowane sahabi ya je iya yaƙuƙuwan da ya je, amma ba wani da zaka yanke cewa ya fi kowa zuwa yaƙi. In ma akwai su, sai dai a ce waɗanda ba su taɓa fashin zuwa yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Khalid bin Walid mun ba da tarihinsa a baya, kuma insha Allahu za mu sake maimaita a gaba in buƙata ta tashi. Ghadir Khumm kuma wani ɗan kududdufi ne ko wani ɗan tafki ne a kusa da Madina, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da wani ya yi ƙoƙarin sukan Sayyidina Ali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi kariya har ya ce dukkan masoyina to ya so Sayyidina Ali. Sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka a gidansa sunansa Abu Ayyub al-Ansari, shi ake masa alkunya da shi, amma cikakken sunansa Khalid bin Zaid. Sai mun zo ba da tarihin Husaini za mu cikakken bayani akan wa ya kashe Sayyidina Husaini da wani dalili aka kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama. In mun zo tarihinsa za mu cikakken bayani akai. Humaira ya tabbata sunan Aisha ne, Humaira kuma yana nufin ‘yar ja, kamar wato a wajen fassararsa kenan. ‘Ya'yan Sayyidina Umar, Sayyidina Umar yana da ‘ya'ya 10 kuma ya auri mata daban-daban har guda takwas. ‘Ya'yan nasa akwai Abdullahi, akwai Abdurrahman al-Akbar, akwai Hafsa, akwai Ubaidullah, akwai Fatima, akwai Asim, akwai Ruqayya, akwai Zaidu, akwai Abdurrahman al-Asgar, akwai Zainab. Wannan su ne ‘ya'yan Sayyidina Umar guda 10, maza shida, mata huɗu. Sannan matan da ya aura kuma akwai Zainab bintu Maz'umul Jumahi, akwai Mulaikatu bintu Jazulul Kuza'i, akwai Ummu Hakim bintu Haris, akwai Jamila ukhtu Asim bin Sabit al-Ansari, akwai Ummu Kulsumu jikar Sayyidina Ali ‘yar Fatima wacce ta haifa masa ‘ya'ya biyu, akwai Luhayya, akwai kuma wata Ummu Walad da ake kiranta Fukaiha. Wannan su ne matansa guda takwas, wannan kuma su ne ‘ya'yan Sayyidina Umar guda 10. Waɗannan sunaye Kausal, Kausal ba wani suna ne mai muni ba, za a iya sa shi. Kutaila ma a cikin sahabbai mata akwai Kutaila, za a iya sawa. Ummu Hani ma cikin sahabbai akwai mata mai suna Ummu Hani. Ummu Ruhman ce ban gani ba. Ruhman ko Ruman, in Ruman ake nufi akwai Ummu Ruman, wannan ya halatta, amma ban san Ruhman ɗin ba. Haka Kafsha shi ma ana sa Kafsha tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka Ashifa ma ana sawa, Ummu Kulsum ma ana sawa. Abin da ya kamata duk wanda ya sa suna ko kafin ya sa sunan, ya kamata ya tuntuɓi malamai su gaya masa ma'anar sunan ko tarihinsa kafin ya sa, ba sai bayan an sa ba a zo ana ta kokawa, wanda wannan ne yake bayar da suna wanda yake ɗaukar ma'ana mara kyau. Wanda na faɗa a cikin wannan shiri cewa wani ya sa suna, bayan bincike aka gano sunan bayi da kyau, da haka a daina sa suna sai an tuntuɓi malamai. Kuma ba zan faɗi wannan suna ba domin kada a faɗa ya zama abin tsokana ga waɗanda suka sa. Sai dai abin da ya kamata kowa ya yi ƙoƙarin canza sunansa in ya ji ma'anarsa bayi da kyau ko kafin ya sa ya tuntuɓi malamai.
فارتاع كل لساني أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
A madadin wanda ya ɗauka mana wannan shiri Musa Abdu Tudun Wada, ni mai gabatar da wannan shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, a madadin gidan Radio Freedom nake cewa assalamu alaikum.
أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان، أتراهم ماتوا وما يدرون.